Kamar wani proposal ne da muka taɓa gabatarwa zamanin ɗaya daga cikin shugabanni a baya, National Security Advisor na shugaban ƙasa a wancan lokacin, ba zan faɗi sunansa ba, da muka tafi da'awa a kudancin Najeriya, a kudu maso gabas da kudu maso kudu, waɗannan jihohin waɗanda lokacin suke tada ƙayan baya, suke fasa pipeline na fetur, suke ta'addanci, suke tun kafin wannan abun a san shi a arewacin Najeriya. Sai muka samu dama, sai muka ga wannan NSA ɗin, sai na rubuta masa proposal, na ce ga wata shawara nan. Ni yan MCAN, Muslim Corpers Association of Nigeria, su suka gayyace ni, sai muka haɗu da su, sai muka tafi da'awa a cikin irin waɗannan wuraren. Na ce sai na gani ban taɓa zuwa wani wurin da ake sauƙin karɓar musulunci irin wancan wurin ba. Kana zuwa kana fara faɗan musulunci kawai za ga sun karɓa. Dama su ba a bakanta musu musulunci irin yadda aka bakanta wa 'yan arewa a nan ba. Don kana karɓa za ka ga dama sun gaji da kafircin, sai ga suna karɓa. Sai na ce ga shawara, a madadin maƙudan kuɗi da gwamnati take warewa wajen zuwa a yaƙi waɗannan mutane, a tura sojoji da mobile, a madadin maƙudan kuɗi da gwamnati take kashewa akan neman yin sulhu da su da amnesty, a raba musu kuɗaɗe, a madadin asarar da gwamnati take yi na adadin fetur da suke fasawa yadda gwamnati ba ta samu ta sayar ta samu kuɗin shiga, a madadin tashin hankali da rashin samun nutsuwa ta gwamnati da kuma rashin tsayuwar siyasa da farin jininku a waɗannan wuraren, na ce me yasa ba za ku ware kuɗi daga ƙarƙashin ofishinka, sai ka samu a ƙarƙashin irin waɗannan ƙungiyoyi na yara matasa da MCAN da MSS da sauransu, sai ka ware wani kuɗi daga cikin kuɗaɗen security votes, sai a rinka tura musu, sai a rinka duk waɗanda ake ɗiba daga nan arewa suke tafiya service, sai a rinka ɗaukan ustazu waɗanda suka fahimci addini, sai a rinka ba su wani allowance na musamman. Su aikinsu kaɗai in suka je a posting ɗinsu su je da'awa ne. Kai wannan aiki ta ƙarƙashin ƙasa, a madadin a ce sun je suna aiki a NNPC suna wane ne, a yi in wannan disguise ɗin, amma a tura su, kai ka ɗauki wannan a matsayinka na musulmi, su rinka shiga suna wa'azi. Na ce sai ku yi target ɗin shekaru da waɗannan ƙungiyoyin, in kuka ba su, na tabbatar maka wallahi sai an samu kaso mafi yawa na waɗannan jihohin duk za su musulunta, kuma ana ta yin aiki ƙarƙashin ƙasa. Kai a gwamnatance ka sama wa gwamnati, duk wanda ya musulunta zai ajiye makaminsa, duk wanda ya musulunta ya zama yana son ku, yana supporting ɗin gwamnatin ku, duk wanda ya musulunta an huta da shi da wannan abin da yake yi. Na ce sai zama ka ci nasara ta wancan, kuma ka ci nasara a lahirarka. Ya ce ya ji ya karɓa, ba a sake nema na ba har yau. Me yasa ba za mu ɗauki magana akan abin da ya shafi da'awar musulunci ya zama ɗaya daga cikin priorities na kowa daga cikin mu ba? Me yasa malamai ba za su mai da irin wannan da'awar, su mai da shi ɗaya daga cikin abin da suka fi mai da hankali a kai ba, sama da yadda suke mai da hankali akan abin da suke karantarwa na yau da kullum? Ana ta rigima tsakanin malamai akan abin da yake mustahabbi ne ko sunna. Ga abin da farilla ne, ga abin da wani mutumin in ka bar shi shi wuta zai je, wannan kuma ba wuta zai je ba, sallansa ma bata ɓaci ba, kuna ta rigima da shi akan wannan abin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan ya bar maka amana ne. Ku me kuka yi akan waɗannan mutanen su shiga musulunci? Mun zauna muna ta rigima a tsakanin junanmu akan ƙananan ƙananan abubuwan da a tsakanin Ahlus sunna bai taka kara ya karya ba. Akan sunnoni a cikin sallah, sai ga wani ba zai bi wani sallah ba, wani ba zai bi wane ne ba, ana ta rigima. Ga kafirai a can a kewaye da mu, duk da haɗarin da ke tattare da ci gaba da zaman su ba su musulunta ba, haɗarin mu a siyasance, haɗarin mu a tattalin arziki, haɗarin mu a zamantakewa, haɗarin mu a security.